Albishirinku jama'a, domin jin daɗinku da walwala, kamfaninmu na Rufaida Yogurt and Drinks mun kawo muku wani sabon yogurt mai suna Thick and Creamy with Crumbled Biscuits, mai launi da kuma ɗanɗano daban-daban. Sannan kowanne daga cikin launin yana da biskit mai ɗanɗanonsa a ciki.
Banana ni shine zaɓina.
Sweetened yogurt shine zaɓina.
Vanilla aidar ne.
Ni da iyalina creamy chocolate shine zaɓinmu.
Ni kuma strawberry.
Classic coconut shine zaɓina.
Ga wanda bai jarraba Thick and Creamy Yogurt with Crumbled Biscuit na Rufaida ba, ya jarraba, na tabbata daga baya zai mun godiya.
Sannan kamfanin Rufaida Yogurt ya sake buɗe reshe a Maiduguri Road, daidai Hotoro.
Da kuma Hadejia Road da ke birnin Kano.
Rufaida Yogurt and Drinks.
Musha musha akwai daɗi, kowa ya sha ya sha akwai daɗi.
Ɗan takara. Ku zaɓen an gama aiki zan yi muku jama'a. In kun zaɓe ni zan muku bambam da ruwan zuma ɗan takara.
Zaɓe an gama mata gata ku tana kira. Ni zan muku ayyuka kuma ku ta sana'a har gidaje mata.
Zaɓen an gama na san ku ne kuka zan sila. Insha Allah in dai na ci ku aiki.
Sai ki Laure, da ita ne tana ƙoƙari ta yi takara. Laure! Laure! Laure!
Wai lafiya kana ta kwala min kira haka? Kira me kake min lafiya, me ya faru?
Yanzu kai Laure lalacewanka ta kai ta yi abu ka je kai.
Wani abu?
Ta je ta bada kuɗi biyan da dama da fasa shine zaka je kai ma ka bada kuɗi a maka.
An gaya maka ni matsiyaciya ne da ba zan bayar ba.
Za ta ci uban mu nan.
Me haka nan?
Ta je ta yi abu ka je kai. Ta bada kuɗi ka je ka ba su a kai wannan.
Kuɗi ke gare ka, kuɗi ke gare ni. To dan me ba zan yi abin da nake so ba? Kace zaka ci ubanmu ko? To ni ma zan ci ubanka.
Da ita ne zaka yi takara.
Da kai zan yi takara. Gindi cikin garin me ya mara.
Boka san wilu ne ta daure mata gindi.
Au, kai hada boka kake bi.
Ita ne tana biya mata buƙata duk abu da tana so.
Allah shi saka ko ina muna buƙata.
Kana da boka san wilu zaka ci siyasa kuma ko kana nan gida za ta zo maka da takardu ta ci siyasa wannan.
A tuni kan Allah na riƙe gaskiya.
Kada ka kara sigalan ka je ka dabe fasocin da ka je ka sa mana.
Ai wallahi uban ku tuni yayi kaɗan.
Ka je ka dabe fasan nan. Ka je ka dabe fasan nan. Olóhùn ka je ka dabe fasan nan.
Gurin su dai buƙatar su ba su batun jama'ar su bale su
Shi dama kana gari.
Yana nan wallahi.
Na tafi ɗanka wallahi kwana biyu ban ganka ba, ka san na yi musu ɗin kwanta ɗinka. PA ya batun magana da muka yi da kai. Ka ce in bari ka yi sai ka yi shawara kuma na ji ka shiru.
Batun abin nan da muka yi magana ya kamata gaskiya ki jaye, ki janye shi. Don ina cikin jam'iyyar Leguwa. Saboda mun je wajen Boka Shamawilu ya buga mana ƙasa, nasara tana tare da shi. Saboda haka ya kamata ki jaye.
Za ka ce in jaye. Don kun bi Boka Shawili, Boka Shawili Allah ne?
Shi ba Allah
ba. Ni ba ka gani nau, ni ba ni bin kowa, ina nan na dogara ga Allah. Ka ji in gaya maka babu wanda zai sa ni jayewa. Idan ma turo ka yi ka je ka ce mishi ina nan kan ƙawahuna ba inda zan jaye, ba gudu ba ja da baya.
Babu ɗan gida na san ka kenan.
Babu ɗan gida na san ka.
To yayi.
Babu shi.
Ke yanzu har rashin kunyan ki ya kai muna tare da yankin ina matsayin PN shi. Ki zo yana takara kina takara, yanzu duk inda na je ƙauye da daji, duk inda na je yara suna leguwa leguwa sai kayi. Fastan ki duk inda na je sai in ga ana yage shi.
Ni hindi yanzu baka goyon baya.
Ba ni goyon bayan ki, je ki yi duk abin da zaki.
Eh, duk abin da zan yi kace.
Eh ki. Ki yanzu har rashin kunyan ki ya kai ce ki zo ki sa min hannu. Na san zama na da ke.
Yanzu ke ne kina so ki hada wada da ita da kaunanta.
Wane ni ke tsaya mata, ni ne ke.
Uban wane ta daure miki gindi ki zo kina so ki hada ta wada da kaunanta, kina so ki sa ta takara.
Kana so ka san kowa daure mata gindi?
Tana so ta san waye daure mata gindi.
To me zaka san wa daure mata gindi?
Kina so ki lalata mata ƙauna gaba ɗaya.
Kwarai.
Sai ki zama iska kenan.
Kwarai.
Ita ne kina so ki lalata mata ƙauna.
Kwarai ni ne na.
Uban waye ta daure miki gindi kina Ita ne kai zaki mara.
Kana so ka sani ne? An mare ka.
Ita ne zaki mara.
Ka san dan gidan an mare ka me zaka yi? Ka san dan gidan wa nake ne zaka ce?
Za ka gane kurin ka.
Ita ne kimara.
An mare ka, ka je ka kira dole za ka kira.
Sunana Abdullahi Alhikima, shugaban cibiyar haɗawa da sarrafa magani na addinin Musulunci na Alhikima Medicine. Ina yi wa al'umma fatan alkhairi. Cibiyar mu ta Alhikima cibiya ce da ta shahara wajen sarrafa magunguna na gargajiya su koma magunguna na zamani da ma magunguna na addinin Musulunci domin warkar da cututtuka da suke damun al'umma. Muna ba da magani na kowace irin larura da izinin Ubangiji. Babban ofis ɗinmu yana nan a birnin Kano, a nan Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, ko kuma a Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union, ko kuma a birnin Maiduguri inda muke a Gomari kan hanyar Damaturu kusa da Airport Junction, ko kuma a birnin Jos, jihar Plateau, inda muke a nan Katako Junction, a nan Rabbinallahu Plaza. Cibiyar mu ta Alhikima tana da manya-manyan rassa masu yawa a Najeriya. Haka kuma a jamhuriyar Nijar muna da ofis a babban birnin Yamai, a nan unguwar Lasagungu kusa da Estasiyon Babaji, ko kuma a garin Maradi inda muke layin Kamfala saman benen Tasu Ukomma, ko a birnin Damagaram, ko kuma a birnin Tawa. Cibiyar mu ta Alhikima kuma tana iya aika wa mutum magani a duk inda yake a faɗin duniya. Kuma muna da manya-manyan rassa a Najeriya. Idan ka tuntuɓi wannan lambobin waya na cibiyar Alhikima, za ka samu inda rassanmu suke da izinin Ubangiji. Ni Abdullahi Alhikima ina yi muku fatan alkhairi, ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mana lafiya da ma zama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Yanzu kai Laure, ta kira ka ne saboda ka ga dazu saurayin ka ta zo. Ta mare ta mari uku ta mata mai kyau.
Mari uku. Ai kai dama laifin ka ne ya yi Salihu tun farko. Yanzu don Allah fi sabilillahi abin da kake min ya dace kenan. Har fi ɗin kai samu daman da zai dinga gaya min magana.
Kai ne ka taba ta, in ba ka taba ta ba ta marin ka.
Wa in ban taba shi bai mari na. To shi ma saurayin na
Yanzu ka yi haƙuri ka ba mata wannan siyasa, in ta ji ya ta gyara maka komai na rayuwa.
Ba wa zai yi ba. Na ce maka zan siya maka a daidaita sahu mashin dinga setawa da fasinjoji. Dama ka san ko kwanaki na gaya maka wannan magana. Ko yanzu ka yi haƙuri ka dai za ka jaye, ni dai ba zan iya jayewa ba.
Yanzu kai Laure da ita ne kana so ka bata mata suna cikin gari.
Kada kai ka ɓata min suna har fi in kai samu dama ya mare ni ba. Ya maru. Muna magana wa da shi ya kama gaggaya min magana ba daɗi har da mari na yayi. Ni kuma ba zan iya haƙuri ba na maimai da nawa.
Biye na ta ne ta mare ka.
Biye na kai mari ne.
Ba ka ma sa komai ba za ta mare ka.
Maganganun da ya gaya min wa.
Dole ba za ka jaye wannan takara ba.
Ban jayewa ba. Mun kashe wuli ya riƙe muku kan
Bo ka san wilu ta riƙe mata kai tana wasa da gundi.
To sai ku ta yi, ni ina nan na riƙe Allah. Ban jayewa.
Za ka ci ubanka.
Mu dai ci uban juna. Na rina hankali.
Kuma abin da sa na zo wajen ka. Na zo ne batun fastocin nan. PN ka ya bani. Na je na fastota su.
Ta baki fasta
Ya bani fasta gaba ɗaya, na har ƙauye har unguwarmu ko ina na sassabin na an sassa su.
Yanzu da baki 700,000 kwanaki.
Eh, ta bani.
Kin raba barayi?
Eh, na rarraba kowa, na raba mai kina.
Eh,
Yan shaye-shaye na suna buƙatar kayan shaye-shaye da kayan aiki da su da komi da komi ana buƙata, ka so mana ka ba mu.
Yanzu a naki gani nawa ne da zana kashe ta baki wannan kuɗi?
To ko 300,000 ne aka samu ai.
300,000?
In mana ko shi aka samu duk saboda akwai 'yan sara suka waɗanda za a yi sare-sare ran wannan abun, za a yi sara suka.
Takara saura kwana 3 ne takara.
A bai da matsala a yanzu.
Wannan za ta yi kauyuka ta yi kamfe.
Bai da matsala, yanzu mun cikin abin mun matsa lokaci ma yayi.
Yanzu tana da account number naki.
Bai da matsala.
Za ta turo miki 150,000. Ki je ki maleji ki biya bukatan ki. Eh, ke ne Musa Sani?
Ni ne Musa Sani. Ni ne Musa Sani.
A ki duba ta, ki duba, ki duba.
Eh, na ji Allah ta'ala ne ya
Yanzu ki je.
To bai da matsala.
Za ta kira ki daga baya, ki ƙoƙari ki raba banda gobe.
Leguwa sai ka ci zaɓen nan.
A sa ki banda gobe.
Sai leguwa, leguwa sai ka ci zaɓen nan, leguwa sai ka ci zaɓe.
Ki je, za ta kira ki sai ku yi magana daga baya. Ke giya barauniya. Kina da
Amma alaikum salam. Sannu da zuwa. Wai me yake faruwa ne?
La ila. La ila. La ila.
Da Dahir Kori nake share duk wata damuwar mijina. Saboda Dahir Kori yana ƙara danƙon soyayya.
Ai in dai da Dahir Kori.
Babu ni, babu kishiya.
Inda Dahir Kori
zai ƙara muku walwala da farin ciki. Dahir Kori duniya ne.
Dahir Kori.